Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda muke tattaki zuwa unguwar Kabara domin ganin abubuwan da ake gudanarwa na taron Ƙadiriya. Inda a daidai wannan lokaci ni Baffa Kabara nake gabatar da wannan shiri. Karwakallahu, jama'a masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. To sunana Musa Alkasiyuni, daga Sheikh Muhammadu Nasir Kabara, kuma ni haifaffen wannan unguwa ce ta Kabara a ƙarshe-ƙarshen 1960s. To na ga wannan ya isa ko?
Sheikh, muna so da aka yi wa al'umma bayani game da wannan taro da aka yi na yau na Nasiriya. Me ya asalin shi, yaushe aka fara shi?
To wannan taro, ko a ce tarika, saboda tarika za mu kira su, tsawon sati guda ake ana yi. Wannan ranar ƙarshe ce ta kammalawa, ranar hatama ce wacce ake fita maukibi na Nasiriya. Kuma alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Shi wannan taro na maulidi na shi jagoranmu, shehunmu, kuma mu gare mu 'ya'yansa, mahaifi kuma gare mu, jagoran ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka baki ɗaya, Shehu Muhammadu Nasir Kabara. Ni Allah ya ƙaddara na fara kafa wannan taron baki ɗaya. Da ni da jama'ar da suke tare da ni, akwai abin da muke kira halara a Ƙadiriya. To tun a matsayin halara, da muna yin halara ne a daidai ranar da muka kintaci cewa ranar haihuwar malam ta kewayo, wato kamar Alhamis ta farko ta watan Shawwal. To sai na haɗa sauran 'yan uwana matasa haka sai mu halara da zummar cewa muna godiya ga Allah akan kewayowar wannan rana da Allah ya rabotar da mu da shi Amirul Jeshi. To kuma a kwana a tashi ana daɗa tasowa, ana daɗa samun wayewa da kuma ƙaruwar hankali da tunani. Sai na fara tunanin yadda za a tattaro hankalin al'umma, a jawo hankalin al'umma, abin a ciyar da shi gaba, ya tashi daga matsayin halara da muke yi, mu mai da shi a tsarin taro. Kamar da muna yin irin waɗannan taruka a munasabar haihuwar ma'aikin Allah, muna yi a munasabar ranar haihuwar Shehu Abdulkadir, da muna yi ma a munasabar ranar farawar kalanda ta Musulunci, 1 ga Muharram. To shi ma wannan sai tunani na kai ni ga cewa to ya kamata shi ma na malam da muke ya tashi daga halara ya koma a tsarin taro. Kuma musamman akwai wani bawan Allah da ba zan manta da shi ba, wani salihin bawan Allah, muna ce masa Malam Zakari mai mihrabi, wanda ainihin salihin bawan Allah ne kuma mabiyin ɗariƙar Tijjaniya ne. To shi ya daɗa ƙarfafa ta akan lallai mu tsaya mu dage mu ga mun assasa maulidin Amirul Jeshi. Batijjani ne amma salihi na gari. Duk abin da muke na Ƙadiriya a gidan Ƙadiriya tare da shi ake yi. Duk azkaru da ake, sauran taruka duk da ake Amirul Jeshi, tare da wannan bawan Allah ake. To shi ya ta daɗa bibiya ta akan lallai mu tsaya mu assasa maulidin Amirul Jeshi. Naga kyan wannan ƙarfafawa da yake mun, na je na nemi izinin malam, dan mun fara wannan taro tun a rayuwar malam ɗin.
Masha Allah.
Na je na sanar da malam ga abin da muke niyyar za mu yi, muna neman izininsa da amincewarsa. Malam ya shi albarka, ya yi murna da haka, ya ba da izinin farawa. Shi ne muka fara. Na san mun fara wannan taro a matsayin gangami na al'umma a gidan Ƙadiriya, mu zo mu gayyato manyan Ƙadirawa, dattijai, tsofaffi na birni da ƙauye, su zo su gabatar da al'umma bayanin yaya aka yi ma suka haɗu da shi Amirul Jeshi.
Sannan da Allah ya haɗa su da shi, yaya mafarin lamarin nasu na yaɗa ɗariƙar Ƙadiriya, wace gwagwarmaya malam ya sha wajen yaɗa Ƙadiriya da kuma hidima ga addinin Musulunci baki ɗaya.
Aka sha.
Mun gayyato dattijai da dama waɗanda mafi yawancinsu yanzu duk babu su, Allah ya karɓe su, birni da ƙauye.
Gaskiya. Gaskiya.
Amin. To bayan nan da shekaru, ina jin mun fara wannan tsari 1988 nake son muka fara shi.
Shekarun da yawa.
Eh, 1988 nake son muka fara tsarin. To bayan nan, bayan shekaru, sai kuma shawara ta sake zuwa ta cewa to me zai hana, da mun fara shi muna yin kamar kwana 3. Ranar farko muyi zikirai, a yi halarar bandiri, a yi zikirin anfasu, a yi zikirin burhaniya. Rana ta biyu kuma mu gayyato manyan madihai na ma'aikin Allah na birnin Kano har ma da wajen Kano waɗanda suka yi fice wajen yabon Sayyidina Rasulullahi, a zo a yi dafifi a gidan Ƙadiriya, tun daga bayan sallar isha har wajen 12 dare a ta rera yabo na Sayyidina Rasulullahi. Wasu kuma suka yi amfani da wannan dama daga cikin madihan suka shiryo waƙoƙi na yabon shi kansa Amirul Jeshi ɗin. Rana ta uku kuma to ita ce muke gayyato manyan dattijai masu shekaru waɗanda suka aboci malam tun a tasowar lamari, sai su zo su gabatar mana da bayanai game da tarihin gwagwarmayar shi Amirul Jeshi.
Aboki, eh, a haɗu. Na'am. Malam.
To mun fara muna yin sa kwana uku uku. To a ƙarshe sai shawara ta zo cewa to mu ƙara rana guda. Bayan tarukan nan da muke dukkaninsu a ƙwaryar gidan Ƙadiriya ake yi. To mu ƙara shi ma mu dinga fita maukibi mana na Amirul Jeshi irin yadda shi ya assasa mana maukibin Shehu Abdulƙadir.
Maukibin shi. Yauwa.
To me zai hana mu ma a munasabar maulidinsa mu ma mu dinga wani ƙwarya-ƙwaryan maukibi?
A nesa. Gaskiya, gaskiya.
To shi ne muka fara a bisa shawarwari na 'yan uwa abokan shawara da wasu daga cikin yayyenmu, musamman marigayi mai jamun karatun Ashifa na farko, Shehun Halka, Malam Bazullahi Muhammadu Bashir.
Na'am.
Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
To su suka ƙarfafe mu akan mu ƙaro rana guda ta fita maukibi. To a kwana a tashi mun ƙaro wannan rana muna fita maukibin, sai kuma shawara ta sake zuwa ce a kwana 4 ya yi kaɗan. Mu daɗa faɗaɗa kwanakin nan su zama sati guda.
Na'am.
Inda aka shigo da kwanan karatun Alƙur'ani a cikin tsarin, da majalisi na kwanan Dala'ilul Khairati, sannan majalisi na Ishiriniya. Sannan kuma aka ƙaro ita rana ta jawabai da ake a kan malam saboda ƙishirwar da mutane suke da ita ta ji bayanan malam, saboda gaba ɗayan shi malam dai dama ba zai bayanin kansa ba.
Ai gaskiya.
To kuma mu gaba ɗaya da almajiransa da sauran 'ya'yan malam, inda duk muka je bayanin addini zamuyi, bayani zamuyi akan Sayyidina Rasulullahi. Haka mawuyaci ne har muyi bayani akan malam mustaƙilli in banda ɗan abin da ba a rasa ba, tsalle tsalle ba da misalai da shi a cikin karatuttuka.
Sallallahu. Na'am.
To wannan sai ya daɗa jawo cewa to me zai hana mu ƙara rana guda ta jawabai, maimakon rana ɗaya ranar jawabai ta zama biyu. To waɗannan abubuwan dai su muka ƙara ƙaruwa a cikin tsarin maulidin na malam, suka zama maimakon kwana 3 a asali suka koma kwana 4, sai kuma muka buge da sati guda.
Eh. Ka tafi kwana.
To tun daga sanda muka mayar da shi sati guda nan har zuwa yau akan haka ake tafi.
Eh. Sati ake.
Eh, sati guda ake yi.
Masha. To malam, mun ji daɗi da wannan bayani da kai mana.
Masha Allah.
To muna so ka ɗan daɗe wa mutane bayani. Ka ga yau jama'a daga gurare daban-daban, ƙasashe daban-daban mun gansu sun zo. Wane hanyoyi kuke bi na ɗabbaka wannan abun?
To ita ɗariƙar Ƙadiriya tana da abin da ake kira, 'yan siyasa suke kira structure.
Na'am.
Musamman jagorancin Ƙadiriya ƙarƙashin shi marigayi mahaifinmu Maulana Amirul Jeshi. Kusan ƙalla ƙauye da za a shiga a Najeriya, bare kuma ƙaramar hukuma, inda malam ba shi da almajirai, ba shi da mabiya kuma masu bin sa a wannan tafarki na ɗariƙar Ƙadiriya.
Na'am.
To kuma duk inda mabiyan malam suke, To sun zo sun ɗosana daga gare shi, malam ya naɗa musu jagoranci wanda ake kira muƙaddami. Inda duk muridai ko almajiran malam suke mabiya ɗariƙar Ƙadiriya, to suna da wannan jagoranci na muƙaddami. To wannan tsarin da Ƙadiriya take da shi a gurare daban-daban kusan a ko'ina a faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya, to ita ce hanya mafi gamsarwa wajen iyar da saƙonni na abin da Ƙadiriya take so ta gabatar. In har muna da wani abu da muke so mu gabatar da shi, to ta kan wannan tsarin na muƙaddamai na ɗariƙar Ƙadiriya, ta kan nan muke gabatar da shi. Sai a sanar da muƙaddamai, to kuma kowane muƙaddami sai ya sanar da almajirai da suke a ƙarƙashinsa.
Malam, ta nan abubuwan yake ƙara fita, wato ya tafi har sauran ƙasashe na waje.
Haka yake, ta nan duk wani abu da Ƙadiriya take so ta iya wa da mabiyanta ta wannan tsarin take iyarwa. Dama duk muƙaddami ana da sunansa, ana da record ɗinsa, ana da adireshinsa. Akwai hanya kuma ta sadarwa tun kafin wannan wayoyi ma na zamani da aka same su a yanzu. Akwai hanyoyi na sadarwa irin na da. Kowane muƙaddami akwai daga gidan Ƙadiriya waɗanda jakadu waɗanda ake aike su gari gari, jiha jiha, in ma ta kama har wajen Najeriya. To akwai wannan tsarin na jakadu da malam yake aikewa ya zuwa ga jagororin Ƙadiriya na kowane ƙauye, kowace jiha, kowace ƙaramar hukuma, har ma wajen Najeriya. To su za a aikewa ta kan wasiƙu a da rubutattu daga gidan Ƙadiriya da umarnin malam a aike musu. Su kuma sai su tara almajiran su sanar da su irin saƙon da aka aiko da shi. To kuma yanzu da Allah ya kawo wannan hanya ta kai tsaye ma, to cikin sauƙi kurin message ne za a tura. Kowane muƙaddami akwai lambar wayarsa, za a iya tura. In ma so ake ma baka da baka a buga a yi magana da shi, a sanar da shi muna da taro kaza, ranar kaza, lokaci kaza, to duk akwai adireshin su.
Masu kallo da sauraron mu za su so su ji menene bambancin wannan taro da aka gudanar da kuma waliyai da ake yi.
Eh, bambanci, shi waliyai da mutane suke cewa, wato shi muke kira mu 'yan Ƙadiriya maukibin Ƙadiriya. Maukibin Ƙadiriya kuma wato biki ne da Ƙadirawa a ƙarƙashin jagorancin Maulana Amir J suke haɗuwa kusan na yammacin Afirka baki ɗaya, ba iya Najeriya ba, suke gangami kowace zawiya, kowane gari ana samun wakilci, gwargwadon irin yadda ya sawwaƙa.
To ai kuma a wannan lokutan da ake gudanar da irin wayannan abubuwa muna ganin wasu ma 'yan Tijjaniya ne suna shigowa ana yi da su, wasu ma za ka ga ba sa wata ɗariƙa.
Wannan Asalin nake baka.
Na'am.
Asalin targaɗa abin ai Ƙadiriya ita ce dai ta assasa, kuma su 'yan Ƙadiriyar su ne masu munasabar.
Masu Munasabar, yawwa.
To don haka, kuma ana haɗuwa ne manufar wannan taro, wato biki ake na tunawa da ranar haihuwar shi wanda ya assasa ɗariƙar Ƙadiriya, Shehu Abdulƙadir Jilani. Allah ƙara yadda gare shi, wanda ana yin sa a duk wata in ya zagayo watan da aka haifi Shehu Abdulƙadir, wato Rabi'u Sani, to a shi ake wannan gangami da muke kira maukibin Ƙadiriya, saboda bikin haihuwar Shehu Abdulƙadir Jilani. To kuma kamar da kake faɗa, alhamdulillahi, bayan Allah ya kafa abin ya samu karɓuwa wajen al'ummar musulmi, wannan munasaba ma ta zama a yanzu ba ta Ƙadiriya ce kaɗai, ko mu ce ba ta Ƙadirawa ce kurum ba, duk da munasaba ce ta Ƙadiriya, amma ba iya 'yan Ƙadiriya ne suke halarta ba. Akwai musulmi da dama waɗanda muke kyakkyawan zumunci da su, kamar 'yan uwanmu Tijjanawa, akwai da dama da suke suna tarayya da mu a wannan biki. A yanzu ma har da 'yan uwanmu 'yan Shi'a, su ma suna tarayya da mu a irin waɗannan munasabobi da muke gabatarwa. Akwai kuma waɗanda ma su ba sa komai, ba sa ɗariƙar, ba sa shi'ar, kuma ba sa wahabiya. Musulmi ne su kurum, su ma ba za ka rasa su ba.
Na'am.
To menene saƙonka da ɗimbin al'ummar da suka halarci wannan taro da kai ne musabbabin fara gudanar da shi?
Assasa shi.
To babban saƙona shine saƙon shi mai ɗariƙar Shehu Abdulƙadir Jilani.
Wanda kuma Amir Jeshi ya riƙo da wannan saƙo na Shehu Abdulƙadir, ya iyar da shi ga al'umma, kuma ya ƙare rayuwarsa akan iyar da wannan saƙo. Menene wannan saƙo? Shehu Abdulƙadir yana cewa: "Ana nashrul ulumi wa darsu shughuli, ana shehul wara wa kulli imami." Yana cewa yaɗa ilimi na addinin Musulunci gaba ɗaya, yana tahaddisi da ni'imar Ubangiji, yana cewa shi shine sababin yaɗa ilimin addinin Musulunci a duniyar Musulunci baki ɗaya. Ce kuma babbar sana'arsa karatu, koya da koyarwa. Ya ce don haka na zama ni ne kamar jagora kuma shehun dukkanin al'ummar musulmi, kuma na Allah ya mayar da ni shehi kuma jagora ga dukkan wani jagora da ya bayyana a bayana a addinin Musulunci. Wannan magana ce faffaɗa, kuma haka take ga wanda ya san yaya waƙi yake a duniyar Musulunci har zuwa yau ɗin nan, kuma walillahi alhamdu haka al'amarin yake. To wannan saƙo kaga kenan idan Shehu Abdulƙadir yana godiya ga Allah, yana alfahari da cewa ilimi shine shi babban abin tunƙahonsa, kuma koya da koyarwa shine babbar sana'arsa. To wannan shine in duk wanda ya karanci rayuwar Amir Jeshi zai ga wannan saƙon a kansa malam ya ƙare rayuwarsa. Koya da koyarwa, ilimi da ilimtarwa. Ya yi a rubuce, ya yi rubuce-rubucen da a zamaninsa ba a samu wani malami da ya rubuce-rubuce irinsa ba. A ƙasar nan ba a samu wanda ya rubuce-rubuce kamar Amir Jeshi ba, in ban da Fodiyawa da suka gabace shi, irin su Shehu Usman, Shehu Muhammad Bello, Shehu Abdullahi ibn Fodi. Amma ragowar sa'o'in malam duk ba su kamo ƙafarsa ba wajen yawan rubuce-rubuce, saboda ya rubuce-rubuce a fannoni mabambanta na addinin Musulunci wanda sun haura rubutu, abin da ya rubuta sun haura 300, tsakanin mai yawa da matsakaici da kuma mai ƙarancin takardu, da kuma wanda aka rubuta a zube da wanda aka rubuta a salon waƙa. To wannan shine babban saƙo na Ƙadirawa a duk inda suke, su shagala da ilimi. Musulunci bai ginu ba sai akan ilimi, akan koya da koyarwa. Kuma shi ilimi ba sai an gaya kowa ba, kuma wanda duk ya koyi ilimin zai san wannan. Ba wani abu ne amfanin ilimi ba ka yi aiki da abin da kuma ka koya ɗin. Dan duk tarin ilimi in zai zama ya wofinta gabaran aiwatar da abin da ka koya, to zai zama hasara, kuma a ranar lahira zai zame wa mutum nadama. To ni abin da nake kiran 'yan uwana Ƙadirawa kenan, su bar duk wani gutsuri-tsoma, tsegunce-tsegunce, gulmace-gulmace, hayaniya ta 'yan duniya. Ƙadiriya ba a gine ta akan haka ba. Kuma mummunan abu ne a samu baƙadire ya ci karensa da ƙiyayya da gaba ko hassada ko tsana ko ƙafa ko riƙo. Abin da Ƙadiriya wacce ita take masala ruhin sufanci. Shi kuma sufanci abin da yake koyarwa, ka zauna da dukkanin bayin Allah lafiya. Ka kalli kowa, namiji da mace, yaro da babba, da tsoho da yaro, dukkaninsu in ka kalle su ba su za ka kalla ba, wanda ya yi su ya yi ka. Duk yayin da ka kalli ɗan adam ɗan uwanka, ba ma ɗan adam ba, ko dabba ce, kowace halitta ka kalla, shi abin da sufanci ke koyar da mu, to mu kalli waye ya ƙera wannan abu, waye halicce mu. Da za mu sa wannan alƙibla a gaba, za mu samu zaman lafiya da juna, za mu rangwanta wa juna, za a rage gaba tsakaninmu da juna, za a samu zumunci ya inganta tsakaninmu da juna, saboda kowa kana kallonsa daga asali guda duk muke, dukkaninmu daga Allah muke. Da haka da za mu dinga ɗaukan wannan koyarwa mai amfani da ita, to da duniya ta zauna lafiya.
Masha Allah.
Wane fata za ka yi wa Khalifa
Sheikh Malam Karibullahi Nasir Kabara?
To a matsayinsa na ɗan uwana, babban fatan da zan masa, da ni da shi da sauran Ƙadirawa da sauran zuriyar malam baki ɗaya, Allah ya ba mu istiƙama. Allah ya ɗora mu akan doron as-siratal mustaqima, wannan tafarki da magabatanmu suka yi gwagwarmaya a kansa kuma har suka gamu da Allah suka wanye lafiya.
Suka gamu da Allah akan haka. Abin da nake roƙa masa kenan, abin da nake roƙa wa kaina kenan, abin da nake roƙa wa gaba ɗayan zuriyar malam kenan, gaba ɗayan al'ummar musulmi. Abin da nake roƙa mana kenan baki ɗaya istiqama, ihdinas siratal mustaqim. Allah ya ba mu istiqama.
Amin dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi. Masha Allah.
Masha Allah.
To kun sauraro tattaunawar mu da mai girma Sheikh Malam Kasimi, Sheikh Malam Nasir Kabara, wanda aka fi sani da Malam Ashafa.